Mayan mata. Labari ne kan mayan mata. Labari za ku je kan mayan mata. Bai taimakon kowa sai dai 'yan mata. Baya taimakon mutane shi sai dai mata. Bai ƙaunar kowa shi dai mata. In ka ji ya kira waya to a kawo mata. Al'ummata ku ji yau magana ta. Ku fahimci zantukan da yau ni zan furta ta. Musamman ne kira a gun dangi na 'yan mata. Kamun kan ya mace dangi shi ne nagarta. Ɗau tarbiyyar da kin ka samo tun daga makaranta. Mayan mata. Wayo, wayo, mayan mata. Siyasa ne kira ku bar taɓa mata. Ku sani kuma kuna da mata, kuna da iyali, akwai 'ya'ya mata. Mayan mata. Wayo mayan mata. Mayan mata. Ga mayan mata. Kalwanan ce ka gane ba hali mai kyau ba.
Yayi ina wuni?
Lahiya lau.
Ya gidan yaya?
Lahiya lau ɗan gwaggo.
Kwana biyu yaya.
Alhamdulillah ɗan gwaggo. Kana lahiya ko?
Lafiya lau wallahi yaya.
Ya can mutanen gidan?
Wallahi lafiya lau yaya wallahi. Lafiya lau wallahi dai.
Yaushe rabon da in ganka ka zo gidan gai ka hi kusan can harkokin sun riƙe ko?
Wallahi. Wallahi yaya Wallahi muna nan muna tattaɓawa yaya.
Ana dai tattaɓawa ko? Kaga duk ga nan.
Wallahi yaya.
Na haƙƙi ba ka yi.
To yaya aka iya ne, ka san al'amuran yau da gobe yaya.
Wallahi. A gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi ko yaya.
Na ga kana ta dariya kana abin ga yaya akwai magana ne? Ka san na ɗaukar mahajiya mu alƙawari.
To yaya gaskiya wallahi yaya, wallahi yaya.
Zan kula da ku. Ba ku da gatan da ya wuce ni.
Gaskiya ne yaya.
To in akwai magana na faɗa ma ka zo direct ka faɗa mai.
Gaskiya ne yaya.
Akwai magana ko babu?
Gaskiya ne. Akwai yaya dama dalilin da ya kawo ni, akwai wata yarinya ce da nake so.
Mm. Mm.
Shine suka nemi in turo magabaci na, na ga to babu wanda ya kamata in je in sama da gaya ma ƙorafi na ya man tsaye sai kai.
Mm, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na ce to ya kamata in zo in shaida maka kafin na turo magabata na.
Insha Allah.
Shine maƙasudin zuwa wurin insha Allah.
A'a, alhamdulillah.
Amin.
Na ji daɗin wanga batu.
Gaskiya ne yaya.
Tabbas na ji daɗi.
Gaskiya ne yaya.
Kai kanka ɗan gwaggo yanzu
Gaskiya ne.
auren sai ya yi masu turaye.
Wallahi gaskiya ne. Ka san dai
Da ka zauna ka ta gararan ba baka can baka can tun da Allah ya hore akwai yadda za a yi.
gaskiya ne yaya.
Sai ka yi iyalin kai ma. Mu ba ga mu duk da iyalin ba.
Gaskiya ne. Sosai gaskiya yaya.
To, ai gara ka yi iyalin.
Gaskiya ne.
In Allah ya sa ka yi iyali kaga duk wata gararan ba dai menene waye duk ya ƙare.
Wallahi gaskiya ne. Gaskiya ne yaya.
Na ji daɗi sosai. Kuma ka tabbata ni mai shige ma gaba ne.
Gaskiya ne yaya.
Ko ɗaya wace ce.
Ba komi yaya.
Ko ɗaya wace ce ni mai shige ma gaba ne in ji a auri ma ita.
Na gode, na gode sosai da wannan kula.
Insha Allahu ta'ala.
Na gode sosai da wannan kula.
In Allah ya yarda.
Na gode sosai.
In Allah ya yarda.
Na gode sosai.
In Allah ya yarda sai mu bari duk abin da annan zan je in yi nazari in yi tunani.
To, to ba damuwa yaya. To,
Sai mu je a san wace ce.
okay.
Sai a je in binciki wace ce, gidan wace ce kuma wane gida take.
To ba damuwa yaya.
Ka gane?
In sha Allahu.
Ka gane ko ɗan gwaggo?
Na gane yaya.
Kakka damu.
To ba damuwa.
Insha Allahu za a yi.
To ba damuwa.
In Allah ya yarda.
To na gode sosai.
In Allah ya yarda. Amin amin. Amin amin. Amin amin. In ka koma sai ka ce ina gaida mutanen gidan.
To in sha Allahu gaskiya.
Ni ma abubuwa ne aiki ne ya min yawa.
To in sha Allahu ba komi, ba komi yaya.
Shi yasa ban samu.
Ga mayan mata, ga mayan mata, ga mayan mata.
Baba.
Baba.
Ya ne?
Ya kasa.
Ya garin ne? Ya ƙaro su.
Kai, ai gari malam garin ba daɗi.
Wai ba ka gara ya shiru ba ko ai hutu ne wai?
Wani hutu?
Wani hutu aka yi ba wani.
Minti na 30 kum Dama shiru ba wasu bai ba haka da kai.
Ha ba, ai mu inda ka gani nan wurin zaman mu ne.
Ok.
Ko ba haka ba?
Daga to bari in wuce ki kawai ta da ko da za a samu wani abinci ba.
Wallahi.
Ka san na san mutum bai wasa da oda.
Eh to. Ai ba ka matsala.
Ga suna ina koro su ai bari in.
Ba ka da matsala ko ɗaya, duk abin da kake so za a yi.
Ai in dai wagga hanyar ce. In dai wagga hanyar ce, to kana zaman ka za ka ga wasu gito.
To ka ce gyara zama ke.
Gyara zaman ka mana.
Bari ya gyara zama na. Ga hanyar nan dai shiru, kaga layin nan ba kowa.
Babu kowa. Ba kowa wallahi.
Kai.
Na gida na duba ka ga.
A gaskiya ne.
In mata ji mana.
‘Yan mata.
Ji mana.
Bismillah.
Ki zo ki ci arziki don Allah.
Bismillah.
Dawo nan muna dawo da nan.
Dan yi tana ko?
Ya.
Halitta.
Baba ina ga wannan fa gaskiya
Ina da ‘yan burge.
ba ta da matsala.
Gaskiya ne.
Mata Allah in suna zama samu.
Sannun ki.
In suna zama samu wallahi.
Gaskiya wankan gana ki yayi. Kin burge, amma ba nan garin ki ko? To amma mun sha zama ne ba taɓa ganin wucewar ki ba, ko kun taɓa ganin ta?
Ha. Gani na farko ita kenan wallahi.
Ka san kai da ganin ta ai ka ga babbar yarinya ba kasafai ta fiye faɗa ba haka.
Gaskiya ne. Ina tunani dai ni ne dai da sa'a ina jin zuwa na ne ka kun daɗe ayi shiru ba labari daga zuwa na hulɗa ta yanki.
Yanzu dai mu je gurin.
To yanzu ke ƴan mata ya za a ke?
Yaya?
Eh to. Ai ki samu ba sai an yi dogon turanci ba.
Sai ka ci ba 'yan gari ba?
Kamin da yaren da ban gane.
Ai wanga shi ai yaren ƙarshe wanda zaki fahimta abin da fahimta. Saboda na fahimci ke kanki waye ne.
Wayewa kamar wace irin wayewa fa?
Eh to. Kai an zo wurin baba.
Har yanzu ban fahimce ku ba.
A to ai bari kawai a je
To ya za a yi kenan?
Ka gane?
wurin.
Fara.
Kawai yadda karatun kawai.
Malama, idan ba za ki damu ba, muna ɗan son mu yi wani magana da ke. Babu laifi. Kuma kamar na ga ba uzuri kike yi ba ko?
Ina jin
To ya za a yi kenan? In kuɗi ne baki da matsala, akwai kuɗi, ki ci arziki ki ba arziki inda yake.
Yanzu
Yanzu dai ba wannan ba. Ku fito mata a mutum.
Eh ƙwarai ku.
Mu harkan muci ko ba mu fasawa in dai mun ga irin namu to mun san namu ne.
Eh. Wannan haka yake.
Yanzu muna da wani mai gida Alhaji. Idan ke kin dai gane ba sai an maki karatun ba.
Ƙwarai ku.
Kawai za mu je ki ci arziki ki koyi.
dakata malam. Na fahimci duka inda kun kai. Yanzu kai idan ƙanwarka ce aka gani aka tara za ka ji daɗi?
To kaji an zo wurin kenan.
Ko kun zaci ni ƴar irin ƴar iskan matan nan waɗanda suke yawo kan area?
To ke bayo Allah daga taron ki sai wa'azi?
Yanzu wannan taron da kuka yi mun, shin ba kwa tunanin ni mata aure ce?
Da ganin ki ma ke ba mata aure bace.
A'a, ko da ba mata aure nake ba. Kai bari in fara da kai. Idan ƙanwarka ce aka ga an ka tare ta, za ka ji daɗi?
Dakata malama.
Kai kuma ko da baka da iyali, tafi baka da ƙanwa, na san baka rasa dangi. Maganan da kuke bai dace ku. Kai ma haka da kake kiran kuna da Alhaji mai kuɗi? Kai har ka san matsayin kuɗi, ka san darajar kuɗi da zaka tara ƴa mace kai mata maganan kuɗi? Saboda dukkaninku nan duk wanda aka yi ma ƙanwarsa ciki ba zai ji daɗi ba, kuma duk abin da ka yi ma ƙanwar wani, kai ma za a yi wa taka.
Ta ya za kake samu matsala nan wannan hulɗar mu ce.
Idan za ku gyara rayuwarku, gyara rayuwarku.
Insha Allah ba ki ma tunanin ba a samu ma matsala.
Idan ba za ku gyara ba, za ku girbi abin da ba za ku iya gyara shi ba har ku yi amfani da shi ku ciyar da iyalanku da shi ba.
Iye?
Malama dakata. Ba fa mun tsaye da ke ba ne ki muna wa'azi.
Ta ga wa'azi ma za ta muna.
Yawwa.
Abin da muka tambaye ki, idan ba za ki iya ba mu amsa ba akai kuma ba za ki aminta ba, ga hanya.
Ga hanya.
Kar ki tsaya nan ki karanta mana wani ƙabli da ba ka hanya.
Na baro makarantar Malam Suwiɗi in wa'azi na kaso can zan tsaya in
Yawwa.
Banzaye shashashu.
saurare. Haba ƴan mata, haba ƴan mata.
Can ga su gada.
Amma dai baba moya hasara.
Ba ka da matsala yanzu wata tana zuwa insha Allah.
Ka gane? Wata za ta zo amma wai ka san me?
Samu wuri ka zauna.
Hai.
Da yawa dama 'yan mata idan za su aminta ba su sakin kai lokaci ɗaya, ka gane?
Kuma a dai jiru zuwa rafi.
Wai ba za ka bi ta baya ba? Gaskiya ne. Za ta dawo da kanta.
In dai hanya ta ce za ta ƙara dawowa, baka da matsala.
Ai ka mata maganin kuɗi. Ka san mata game da kuɗi har dai matan layin nan ai mayan kuɗi ne.
Yanzu dai samu dawo da nan.
Baka da matsala. Yanzu ɗan saurara dai yanzu.
Idan gakka tare mana idon ganin wata.
Eh.
Kai, ka ganta? Tsali.
Kutumar uba. Gaskiya ne.
Ba laifi. Lafiya dai? Ya dai?
Ya aka yi ne?
An yi wurin gaku. Bari in je dan na dan fara jin wani abu na dan son damuna, bari in je in gabatar da shi tukuna.
Ina za ka je?
Ba
Baba, ba matsala dai.
Ba matsala ko?
ba matsala, ba matsala wallahi.
Ka gane?
Ya ba matsala.
Bara kafin ya dawo.
Kaga in ka samu ma sai mu zagaya mu ina mu kuka ka san banza ne bai ba wallahi.
Yawwa. Eh. Yawwa. Shi ne kawai.
Kai,
Kutumar uban nan kai. Baba sai ka zo.
Ga mayan mata, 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 ga mayan mata.
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Ya ake ciki?
To wallahi alhamdulillah.
Ya kasuwa?
Kasuwa mun gode Allah.
Masha Allah. Amshi batur ɗin da saman shi caji.
Amma an ƙara ma kuɗin cajin.
Sanya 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 mun. Duk yake bai da caji, da Allah ka sa mun caza mai saurin cika caji. Kada a kira ni ba abin ga gara in ka sa cajin ya cika duk abin da annan sai mu yi magana. Bari in ta zuwa yaushe zan dawo?
Dawo bayan sallar magariba.
To shikenan, ba damuwa. Bari in koma ƙofar gida in dan zauna in sha iska.
Ya Allah ya tsare.
Eh, zan je dan sha iska ƙofar gida in zauna da wai haka ne. Zuwa an jima sai in dawo an sa. Da Allah akwai wani nan ka ara man in dan sa, kada in zauna da wai, ka zan mutumin jama'a. Kada a kira waya ba a samu ba.
Ai ka san nan mutane ne, kowa kawo zuwa aka ci abinci. Ba mu ba da batur.
Gaskiya ne.
Ba mu ba, sai dai ka dawo bayan sallar magariba din ya cika za mu baka.
Ba damuwa, ko ni gaskiya an ka ba da no ban jin daɗi haka ne.
To yayi sai
To ba komi, sai na dawo din.
To yayi sai an jima.
Ba komi. Eh, wannan shago yayi albarka.
Ga mayan mata, ga mayan mata, ga mayan mata.
Yanzu ka gani, saboda Allah da Annabi, shi yanzu can ne ka kai mai batur, yanzu ya ba ne da waya hoko. Dan an so cajin ma yanzu abu ya zama tashin hankali. Yanzu kana zuwa wurin an so batur ɗin, sai ka ji sai ya ce ma sai ka bashi ₦30 shi cajin waya, saboda girman Allah. Ko batur yanzu ga ya zauna da waya ba batur, ina daɗi. Tana bari. Waya ba batur.
Alo Malam Jalo.
Eh?
Ya kake?
Eh?
Na ce ya kake?
Ya nake? Waya ba batur jin nake ana ko dai kunne na ne.
Na san ba batur.
Eh?
Na san bata da batur.
Ina ji.
Ka gane mai magana?
To yanzu saboda Allah, baiwa Allah, ta ya zan gane waya ba batur ina cikin wanga hirgici? Ta ya zan gane saboda Allah? Eh?
Malam Jalo kenan.
Eh?
Yanzu har ka manta da ni.
To ta ya zan tuna ki? Mutum ma cikin kana zaune lafiya kafin ka tuna abu ai yana da yawa. Waya ba batur ke kira yana cikin hargitsi. Ta ya zan gane ki saboda Allah? Eh?
Za ka iya tuna wadda ta zo ƙofar gidanka ka haɗu da ita?
Ƙofar gidana?
Eh.
Ina tuna wata baiwa Allah da ta zo ƙofar gidana na ganta. Na tuna ta, na gane.
Ka tuna ni?
Na gane ki.
To masha Allah. Kana tuna abin da zan gaya ma?
Eh?
Kana tuna?
Ina jin ki.
Ka san me yasa na yi ma haka?
A sai ki hudi.
Saboda na fahimci baka da aiki sai dai ƙoƙarin ka lalata ɗiyan mutane.
To a ba ran ke daɗe.
To don haka daga yanzu ka gamu da gamonka.
Ba ran ke daɗe. To saboda Allah ta yaya za ki kama ni ta wanga wuri? Eh? Saboda Allah kuma ki rasa yadda za ki kama ni sai waya ba batur. Da Allah da girma Allah ke haƙuri.
Na san ba ka da batur.
Da girma Allah ke wallahi ba koma.
Ai masu hali irin naku ba sa nadama.
Wallahi na bari. Wallahi daga yau ni gaba ɗaya da'iman tutur na koma masallaci.
Ba zai yi ba, dole sai na ma hukunci daidai da abin da kake aikatawa.
Da girman uwayenki. Da girman salati. Da Allah ke haƙuri. Wallahi ba koma Allah da Allah. Da Allah ke haƙuri.
Ka daina wannan nadamar ko abin nan nadamar zomo.
Wallahi.
Ko da ka ajiye waya ba ka amfani da ita, duk inda ka je ina tare da kai.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz.
Sunansa Ali Kuɗi. Ali Kuɗi kenan. Tsohon Joni na ne.
Ilham, kamar wani irin tsinci ne Ali?
Ƙawata, ɗan kasada ne.
Ali Kuɗi baki da matsala da shi. Yanzu matsalan ki kawai Jabir ne da kuma Samira ya da gaki.
Saboda shi kaɗai ne mutum ƙwaya ɗaya wanda zai ɗauka kasa da yi muna wannan aiki, komai haɗarin da ke tattare da shi.
In dai za a bashi kuɗi ba, domin ɗan kasada ne, mutumin da har aljannu ka kira domin kuɗi, to ina ga an tallafa mishi wannan haja.
Ba na jin zan sake jefa rayuwata a cikin wani haɗari. Ba zan iya ba.
Akwai wasu ɓoyayyun sirrika waɗanda ya kamata ki sani dangane da
Jabir shi ne babban matsala.
Kamar wace irin matsala kenan?
Aure? Aure ba kika ce?
Auren dare ɗaya ne kacal za mu yi da idan ka aminta da haka, ni kuma zan baka naira miliyan 20.
Masu iya magana na cewa duk wanda ya hau mota kwaɗayi to tabbas a tashar wulakanci zai sauka. Haziki ne kuma jajirtacce ne mai fafutuka ne neman na kansa, sai dai kash a inda gizo yake sakar shi a burinsa na duniya tantagaryen mai sanya kuɗi ne, yaki halak yaki haram, baya bambance tsakanin tsafta da kuma dauɗa. Haka zalika shi dai burinsa ko ina za a je ko da zai rasa ransa, shi dai tabbas yana sanya kuɗi. Sai dai inda ake tsallan baɗaken guda ɗaya ne ya taro a radu da ka, domin ku kaddararsa ta faɗa masa a daidai lokacin da bai shirya ba. Gadar zare takun farko, gadar zare takun farko.
Za ta bashi kuɗi naira miliyan 20.
Saboda a kashe ni, to me na mata?
Ƙanwata ce, sunanta Zuriya. Ina so ka kashe ta ne a daren farko auren mu da kai.
Na kashe ta kamar yadda kika umarce ni. Yanzu haka gawar ta tana nan a cikin buɗin motata.
Wallahi barin Ilham ta san wannan abin da yake gudana wallahi yana da matuƙar haɗari.
Tukar yana sanin abin da ke faruwa, to muna tuƙa ne, shi kuma yana mana warwara.
Da shi aka fara kulla komai kuma ya san sirrin komai.
Wanda kuma wannan aiki yana buƙatar sirri, bai kamata wani ya shigo cikin abin tsakanin ki.
Ikram tana da matuƙar wayo fiye da yadda kake tunani.
Ka kula da kyau, domin a wannan daren za ka iya rasa rayuwarka.
Ikram, idan ina tunanin irin manyan kuɗin zanuka, ba na tsoron mutuwa, sannan kuma ba na kawo mutuwa a cikin al'amarina.
Idan jami'an tsaro suka kama ka, kada ka taɓa nuna cewa tare da mu.
Tabbas an kulla masa gadar zare kuma haka yake ƙoƙarin hawa, sai dai gadar da ya hau tsakanin mai aibabbiri ce da kuma gadar da take da linzami irin na doki. Gadar zare takun farko. Kamfanin Samad Movie Ton Gusau suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatar shirin mai suna Gadar Zare Takun Farko. Mashirin shirin Sani Mande, tsara talla Abdul D Shikau, mataimakin mai ba da umarni Aminu A. Labari tsarawa da kuma ba da umarni Aminu Shera, darakta mai lokaci. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Aminu Shera TV 24 da kuma Kamila TV. Wannan shirin zai fara zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Gadar Zare Takun Farko.
Allah kuɗi kenan. Suna na Ikram.
Ba ke ce ki kashe mahaifinki ba? Kin shirya a kashe Zuhuriya da ƙaninki Ahmad.
Sai ka tanadi hujjojin da zaka ba jami'an tsaro cewa ba kai ka kashe ba.
Gadar Zare Takun Farko.